أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kamar yadda muka faɗa, darasi na ƙarshe da za mu yi akan solar, yadda ake haɗa solar parallel da kuma series a aikace, parallel da series a aikace. Na farko gashi nan muna da batir 12 volt, 12 volt da kuma kujeranci batir 12 volt guda ɗaya, ga 12 volt guda ɗaya, sannan kuma ga 12 volt guda biyu. Idan aka haɗa su, za mu haɗa wannan series, za mu haɗa wannan series don ya ba mu 24. Series muka ce za a haɗa baki da baki, a baki da ja, baki da ja, sai a bar me baki da ja. Yanzu 12 12 ya zama 24. Wannan kuma kowanne 12, 12 volt, 12 volt. Abubuwan da za mu yi panel kuma, muna da panel 20 watt mai amp ɗaya da wasu point, bai kai amp ɗaya da rabi ba, 20 watt mai amp ɗaya da point 5 ko da point 4. Muna da guda nawa? Muna da guda uku wanda da su za mu yi amfani. Muna da charge controller, muka ce mai LCD, charge controller mai LCD. Ga mita guda biyu, ɗaya digital, ɗaya digital, ɗaya kuma analog. Gashi mun haɗa lampholder mu da muka sa masa a wannan na DC. Ku juya ta nan na ce. Mun sa masa menene? Bulb ko kuma LED na DC mai watt 5, wanda mun sa masa switch, za mu gwada da shi. Ga kuma wannan jiya mun gwada a lokacin da muke wannan yaƙi, saboda akwai matsala kaɗan, mun riga mun gyara, mun kawo wanda za mu sa dare, shi ma DC ne. Nan kuma lampholder ne wanda muka yi, muna so mu yi amfani da shi ta wajen gwada AC, globe ɗin AC, incandescent bulb da kuma mai LED. Muka ce wannan shi ake cewa incandescent, wannan kuma LED. Sannan muna da inverter mai 1000 watt, 1000 watt, 12 volt DC to AC 230. Sannan ga mita ƙarami. A nan kuma muka ce duk abubuwan da za ka je ka yi ya zama ka sa a nan. Ga car charger wanda za mu sa batir mai 12 ko 24 ya ba mu 5 volt mun caji. Ga kuma batir 9 volt. Wannan batir ɗin ana kiransa 9 volt, voltage 9 ne, amma amp nasa kaɗan ne, wanda ake sa su kyamara, su mic. Za mu yi amfani da shi. Ga batir na waya mai 3.7 volt, shi ma za mu gwada wasu abubuwa ƙanana. Ga lithium ion wanda muka haɗa parallel ƙwaya biyu mai 3 3 volt guda biyu, ya zama 6 volt kenan, amma parallel. Mun ƙara amp ɗin, kowane ɗaya yana da amp biyu, amp 2, yanzu ya zama amp 4. Haɗa wanda aka yi nan ya zama amp nawa? Amp 4. Voltage fa, voltage nasa har yanzu irinsa na da, voltage 7. Ga kuma alkaline batir. Alkaline batir shine batir da muka sani wanda ake sa su torchlight, su wani abu. Wannan mini mini, wannan kuma micro, duka voltage 1.5. Amma me bambancin su? Wannan ya fi jurewa da daɗewa, wannan kuma aiki abin nan na jurewa ɗan kaɗan ne. Sannan mun haɗa LED guda biyu mai 3 3 volt, kar ya wuce volt 3 ko 4 zai kunna maka. Gashi nan mun haɗa guda biyu da za a gwada. Sannan akwai LED shi ma har yanzu mai 3 volt da muka haɗa wanda za a gwada, wanda jiya muka yi. Har yanzu akwai kuma wannan LED ɗin shi ma mai a voltage 12. Muka ce da farko in za ka haɗa sola, farko in za ka haɗa sola, me za ka yi? Charge controller ake so ka haɗa. Charge controller yana da ƙarƙashin nan, yana da waya guda nawa? Guda takwas. Waya guda nawa? Guda shida kai. Biyun farkon nan shi ake sa panel. Biyun farko, ja da baki, zai je kan panel, ja da baki kan batir, ja da baki ɗayan ya tsinke, ja da baki kan globe. Ta yadda in ka seta, muka ce globe ɗin da ka sa a nan, in dare zai kunna da kansa, idan gari ya waye zai kashe, irin yadda kuke gani akan hanya ko a asibiti. In dare ya kawo sai ya kunna, in gari ya waye sai ya kashe. Ta nan za a sa sai a seta a bari. Nan kuma ga USB guda biyu inda za ka yi cajin waya. Nan kuma za ka iya ɗauko panel haka ka saka ta nan mai kai. Nan kuma 12 volt zai kunna ma irin flat screen da sauransu. Farkon abin da za ka yi a panel, farko a haɗa sola, za ka fara haɗa menene muka ce? Charge controller. Gashi mun ɗauki jan waya mun sa a ja, mun ɗauki baki mun sa a baki. Yanzu sai ku ga ya kawo mana, gashi nan 13 volt, 13.0 volt, 13.0 volt, 13.0 zuwin dima, 13.0 volt, gashi ya bamu. To in kana so, in ma ka tashi cirewa yanzu, sai mu sa panel. In dai ba haka kai ba, da fari ka sa panel a nan, sannan ka zo ka ce za ka sa batir, wata ran za ka kona charge controller. Me ake fara sawa? Ka sa charge controller a jikin batir, sannan sai ka kawo me? Sai a kawo panel. Panel gashi nan mai voltage 12. Muka ce duk lokacin da za ka haɗa sola, gwargwadon batir ɗin da za ka sa, gwargwadon panel. Idan ka tabbatar batir naka 12 volt ne, yanzu muka ce batir ɗin nan 12 volt, 12 volt. To tun da 12 volt ne, panel namu ma zai zama 12. Asalinsa in ba lodi muka ce zai nuna ma voltage 19 ko 18 ko 21. In ka sa lodi, asalinsa mai cajin batir nawa ne? 12 volt. Don haka panel namu ma dole sai zama 12. Ga panel 12 mun ajiye, ga wayansa mun jona. In panel ɗin babba ne, kar ka sa irin wannan wayan, saboda wannan amp ɗaya ne, wannan wayan zai iya ɗaukan amp ɗaya. In babba ne, waya ma dole ya karu. Sai mu ɗauko jan waya, jan waya na jikin panel, sai mu sa ga wajen sa panel a jikin charge controller ja, sai mu sa. Sai mu ɗauko baƙin waya, baƙin waya gashi nan, baƙin wayansa shi kuma sai mu sa a jikin baki. Yanzu ina ɗaga, za ku ga cewa yana caji. Gashi nan, da mun ce 13.0 volt, yanzu ya zama 13.6 volt ko 0.7. Ga kuma arrow yana shiga, ma'ana ya nuna batir yana yin caji. Ya zama me? 13.6 ko 13.7 volt. Yadda ake haɗa kenan sola, abu mai sauƙi in dai da charge controller za ka haɗa. Sharaɗi ne charge controller ka ɗin ma ya zama 12 volt ko kuma 24. Yawanci 12 ko 24 ne za sa. Batir naka sharaɗi ne ya zama 12, panel ma sharaɗi ne ya zama 12. In ɗaya, in wannan ne babba ba matsala, amma in dai panel ya fi wannan zai ƙona. Idan panel bai kai batir ba, ba zai iya caji ba. Dole batir naka ya zama 12 volt, panel ma ya zama 12, sannan kuma a charge controller ka ya zama 12 ko sama da haka, shi ba ruwansa. Yanzu in muka za mu cire, me za mu yi da farko? Muka ce duk lokacin da za ka cire, da farko abin da za ka cire, ka cire panel. Panel za ka warware in dai za ka cire. In dai za ka cire, da farko farko sai ka warware me? Panel. Yanzu mun warware, yanzu ya daina caji, ko da yake ya fita ma gaba ɗaya. Sai bayan ka cire panel, sai ka cire wannan. Abu na biyu muka ce kuma yanzu kamar yadda muka faɗa, don mu tabbatar, bari mu auna. Mun ce batir namu 12 volt ne. Don mu tabbatar yanzu za mu auna. Za mu kai mitan mu koyaushe. In dai za ka auna abu ƙasa da 20 volt, za ka aje mitan ka akan 20. In ya wuce 20 ba, za ka kai akan 200. To yanzu mun kai kan 20. Yanzu ina sa ja akan ja, baki akan baki. Gashi nan ya ban 13.8 volt, 13.8 volt.
Asali 12 volt ne, in yayi full zai zama 13 point, in dai abin nan lead batir ne zai zama 13 point in yayi full, amma asalinsa yanzu yayi full ne, asalinsa 12 volt. To yanzu sai mu zo yadda ake haɗa batir. Yanzu mun haɗa batir kwa sola ƙwaya ɗaya, mun gani sola ƙwaya ɗaya. To a ina za a haɗa sola guda biyu kuma? Misali, ga batira na, wannan batir ɗin kamar yadda muka faɗa kowanne yana da 12 volt, 12 volt. Tashi ka zo na wannan. Wannan kowanne voltage uku ne, uku, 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 uku sau huɗu sha nawa? 12. Uku sau huɗu 12. Amma kuma duk lokacin da ya yi full zai zama voltage 4. In bai yi full ba voltage 3 da wani abu, in yayi full 4. Don haka wannan yanzu in yayi full zai nuna mana 14 volt ko 14 point, amma lokacin da bai yi full ba fa 12. Yanzu muna da 12 volt a nan, lithium ion mai ba 3 da point 7, 3 da point 7. Muna auna yanzu zai ba mu nawa? Zai ba mu 14. Yanzu gashi nan. Me yasa bai ba mu 14 ba? 13.29, 13.29 volt, 13.29 volt. Me yasa bai zama 14 ba? Bai gama yin full gaba ɗaya ba. In yi full gaba ɗaya zai zama 14. 13.29 volt. Bari mu mayar da shi kan 200 don ya zama ba point ɗin ya ragu. 13.3 kenan zai zama, yawa, 13.2 zuwa 3, 13.2 ko 3 volt. To yanzu batir ɗin ina so in zama da shi 24 volt. Wani abu zan jonawa, abin babba ne, yana buƙatan babban batir. Ni kuma batir ƙanana ne a wajena, sai in haɗa guda biyu. Yanzu na zamar da shi mai series muka ce da wannan. Mun haɗa ja da ja, baki da baki. Yanzu sai mu zo mu auna. Ga baki mun ɗaura kan baki, ga ja mun ɗaura kan ja. Yanzu zai ban 24 ko 25. Ga sha 26, 26.7 volt, 26.7 volt, 26.7 volt. Yanzu mun haɗa guda biyu. To yanzu inda fari ne, inda farko lokacin da muka sa guda ɗaya, lokacin batir guda ɗaya in shi kaɗai ne haka, in shi kaɗai ne, in muna so kawai sai mu jona haka. In ba mu da charge controller kawai sai mu jona haka, sai fara caji. Yanzu panel namu ma menene? 12 volt. Batir namu ma 12 zai yi caji. In kuma muka ce za mu sa charge controller ma, duk abu ɗaya ne. Sai mu ɗauko charge controller mu, baki akan baki, ja akan ja. Yanzu zai ba mu menene? Gashi nan 13.7 volt, 13.7 volt. Riƙe. Yanzu sai mu ɗauko menene? Mu ɗauko panel namu shi ma mai 12 volt. Panel namu 12, ga jan waya sai mu sa ja a wajen, ga bakin waya sai mu sa baki. Shikenan, sai dinga yi mana caji. Hakan nan sai mana caji. Lokacin da muka gama muna so mu raba, sai mu fara cire. A raba, amma kullum ana so in so samu ne ka fara cire menene? Ka fara cire positive kafin negative. Yanzu na cire, sai in zo in raba charge controller da batir. To yanzu muna so mu yi cajin batir mai 24 volt, batir mai 24. Ga 12 12 guda biyu, 12 times 2 is equal to 24. Sai mu mayar da shi series, sai ya zama 24 kamar yadda da fari muka nuna. Yanzu muna gwadawa, ya zama 24 ko ma 26, saboda 13 13 ne. Zai ba mu me muka ce? 26. Gashi ya ba mu 26.8 ko 0.7. To tun da yanzu ya zama 26, panel ɗaya ba zai caja shi ba. Da za mu ɗauko panel guda ɗayan nan mu ɗaura masa, ya yi shekara 1000 ba zai caji ba. Saboda me? Panel ɗin 12 ne, wannan kuma 26 ne. Bari mu auna panel ɗin ma mu gani don mu tabbatar. Panel 12 ne, Amma ba 12 ɗin kawai zai nuna ba, zai nuna maka 19 ko 18, wataran ma har 20, saboda babu lodi. In ka sa lodi ne zai rage. Yanzu gashi 19.2, panel ɗin 19.2, wannan kuma 24, wannan kuma 24. Asali wutan nan ne ake so ya shiga nan, to wannan ya zama shine babba. Idan ana so babba da ƙarami, babba ya ɗauki ƙarami, to wanda zai ɗauki abu shine ya zama babba. To ana so wutan da yake jikin panel shi zai zo ya danne batir ya shiga, dole ya zama panel ya fi ƙarfin batir. To yanzu wannan 19, wannan 26, ba zai yi ba. Ni kuma ba da panel babba guda ɗaya, asali akwai panel mai 24, ni kuma ba da shi, ya zan yi? To a nan ne ake buƙata ka haɗa menene? Series. Sai mu ce to duk panel ɗin tun da muka ce girman su abin nan nasu ɗaya ne, wannan shi kadai zai ba mu menene? 12 volt. Sai mu ɗauko wannan, shi ma zai ba mu 12. 12 guda biyu in ka haɗa zai ba da 24. To ya za a haɗa? Sai mu haɗa abin da muke cewa series, ga ja ga baki, ja da baki, sai a haɗa. Yanzu me zai rage? Ja da baki. Yanzu ina auna wannan zai bani 20 wani abu, zai baka wajen 30 ma har da wani abu, saboda shi ma ba load. Za mu sa baki akan baki, ja akan ja. Gashi nan ya ba mu 36 volt, 36 volt, 36 point, 36 point, saboda an haɗa panel biyu kuma series. To tun da ya riga ya haɗu haka, shine yanzu za mu je mu yi cajin babban a batir da shi. Kawo mana batir. Yanzu ga batir namu, shi ma an haɗa shi series. Sai mu jona. Baki za mu ɗauka mu sa a kan baki, baki akan baki, ja kuma akan ja. Shikenan, yanzu nan yana cire mana 24 volt, batir namu ma ya 24. Shikenan, zai mana caji yadda muke so. Nan ma an haɗa shi series, nan ma series. Yanzu zai mana caji yadda muke so. Yanzu zai cika. Sai dai in ba charge control akwai hatsari, saboda in ya cika har yanzu wuta zai dinga shiga. An kai wasa sai kaga an jima batir ɗin nan yayi bindiga, batir ɗin nan ko ya kumbura ko ya fara hayaki, saboda wutan ya shiga ya yi full ya kasa tsaya. Amfanin charge controller mun karanta a lokacin theory, muka ce in batir ya yi full shikenan sai ya yanke wutan. Ga solan yana aiki amma wutan ba zai shiga batir ba. Shine amfanin charge controller. Sannan kuma nan yanzu ya nuna mana 36 volt, nan kuma asali voltage ɗin da zai shiga kar ya wuce voltage 30. To shidan sai charge controller ya yanke ya zubar ya sa maka daidai. Shine amfanin charge controller. Wannan shine haɗa me da muke cewa series, series, ja da ja, baki da baki. Yanzu voltage ɗin duk ya karu, amma amp ɗin duk ɗaya ne. Yanzu wannan amp ɗaya, amp biyu, voltage kuma ba ya zama 30 da wani abu ko ya zama 24. In kuma ina so, misali wannan batir ɗina guda ɗaya ne, ina so in yi caji, bari mu yi amfani da wanda igiyarsa yake da tsayi. Za mu gwada parallel. Parallel, parallel shine muka ce a haɗa ja da ja, baki da baki. Yanzu ina da batir guda ɗaya mai voltage 12, panel ɗina ma voltage 12, na zo na jona. Amma ni yanzu ina so in samu wuta da wuri, kamar a makaranta kuna ga wataran muka kunna fanka ko ba wuta, an jima can sai fanka ɗayan sai ya zama ko baya wainuwa, wutan yayi kaɗan. To da a ce akwai wani panel sai mu haɗa ya zama parallel. Yanzu misali gashi na yi haka ina aiki, wutan da nake ɗauka a jikin batir ɗin da yawa ne, wutan da yake shiga batir kuma amp ɗaya ne. Misali ni ina ƙona amp 2, yanzu na kunna dish ko na kunna wani abin nan ina kallo, ina jan wajen amp 2 ko 3, amma cajin da yake shiga kuma amp ɗaya ne. Tini batir ɗin nan zai ƙare saboda wutan da yake shiga kaɗan. Yanzu ya zan yi? Shikenan sai in kawo panel ɗaya, sai in ce to bari in haɗa parallel. Sai in kawo panel ɗaya irin wannan, tun da wannan shi ma duk ƙarfin su ɗaya, sai in zo ya zama menene? Parallel. Ya ne parallel? Muka ce ja da ja, baki da baki. Sai in jona a jikin jan nan, in ɗauko baki in jona a jikin baki.
Yanzu shikenan, wutan da nake samu ma ya zama me? Amp 2. Ga amp 1 a nan, ga amp 1 a nan, amp 2 ne suke shiga. Wutan da nake ɗauka a nan amp 2, wutan da yake shiga ma parallel amp 2. Shikenan, na samu abin da nake so. In har yanzu na ce na fi so kai wutan ya ƙaru, sai in ƙara ɗauko panel ɗaya in sake jonawa, in kawo jansa in jona akan ja, in kawo bakinsa in jona akan baki. Yanzu ina cin wuta amp 2, amma wutan da yake shiga caji kuma amp 3. Har yanzu in nace bai ishe ni ba, zan ɗauko panel ɗaya, amma ya zama irin sa, watt nasu ɗaya. Yanzu wannan ƙanana ne, ba za mu sa ba. Sai in sake jonawa, ya zama cajin da nake samu da yawa ne, cajin da nake samu sai ya zama da yawa. Wannan shine haɗa solar series da parallel, wanda jiya muka yi theory sa akan blackboard. In aka ce series, muka ce kawai me? Ja za ka haɗa da baki, ja da baki, ja da baki. In aka ce parallel fa, ja da ja, baki da baki, ja da ja, baki da baki, plus da plus da minus da minus. Yanzu kuma sai mu zo mu nuna me aka batir ma ko me dai aka ce maka parallel da series. Gashi na, in ka haɗa ja da ja, baki da baki, ya zama me? Parallel. In ka haɗa ja da baki, sannan ja da baki ya rage, ya zama series. Yanzu sai mu gwada abu ɗaya ko abu na gaba. Yawa, sai DC, DC da AC. Yanzu gashi nan ga long holder mun sa masa bulb, bulb ɗinmu kuma mai LED, ba bulb mai cin wuta ba, LED. Wannan watt 3 ne kacal yake ja. Gashi na sa masa switch kashewa da kunnawa saboda kar mu yi abin nan. Ke wannan. Yanzu in muka sa, sai mu ɗauko jan waya akan ja, kamar yadda hankali. Jan waya akan ja, baki akan baki. Yanzu wannan bulb ɗin asali ko ana kiransa suna bulb wannan, a ce kuma LED ne, globe ko bulb na LED. Yanzu gashi 12 volt ne, batir ma 12, ya zama ƙarfin su ɗaya, batir 12, bulb 12. Yanzu sai mu kunna. Duk lokacin da kaga 1 kunnawa ne, 0 kashewa. Yanzu a kashe ne, na kai 1 ya kunna, 0 kashewa shine dama digital, 1 aiki, off, on, off, on, off. Yanzu 12 volt nan zan aje a ɗaki sai daɗe yana mun wannan, saboda watt ɗin kaɗan ne, 3 watt ne kaɗai, kuma baya jan mutum, ba hatsarin komai. Ko haka za ka je ka ajiye a ɗakin ko karatu za ka yi ko a gida, saboda me? DC ne. Saboda me? DC. Yanzu bari mu gwada wutan da muka ce jiya shi ma da muka gwada bai yi ba, muka gyara. Ke muka ce koyaushe tsakiya, tsakiya koyaushe shine ja, tsakiya koyaushe shine ja, sai ka soka. Amma akwai inda yake canzawa, amma yawanci 99 cikin 100 duka tsakiya shine ja, gefe shine baki. Yanzu mun sa, shi ma yana da switch, sai mu kunna. Gashi ya kunna. Tsakiya shine ja, bayan shine baki. Ga switch nasa shi ma. Wannan ma 3 watt ne kadai. Zaka daɗe kana amfani da shi, zaka daɗe kana amfani da shi saboda 3 watt ne. Sannan sai mu je zuwa ga me? Wannan duka DC muka gwada. Za mu gwada abubuwa na DC gaba ɗaya kafin mu yi wannan. Muka ce LED gashi nan mai voltage 3, kar ya wuce voltage 3 ko 5. Bari mu gwada da wannan batir ɗin. Koyaushe nan wajen a lithium ion, nan wajen shine kai a yawanci, inda irin wannan cell ɗin, nan wajen shine kai. Za ka ga ƙarƙashin kuma wajen baki ɗin flat, nan kuma za ka ga akwai alama. To yanzu sai mu kawo jan waya mu sa a kai, sai mu kawo bakin waya mu sa a nan, sai ku ga ya kunna 3 volt. Yanzu wannan kana so shi ma za ka haɗa shi menene? Series, sai ya zama ya baka haske sosai, ko kuma za ka haɗa parallel.
Ana yadda ake kafi NEPA ko wani abu, za a jera su guda da yawa, to kai ma za ka iya jera su. Sannan sauran ba sai mun yi ba, muna so ne kawai ka fahimci wannan ɗin. Akwai 12, za mu gwada 12 volt. Akwai mai 12, muka ce za ka ga akwai plus da minus a jikinsa, sai ka lura wajen plus sai ka sa jan waya, wajen minus ka sa baki. Shi ma 12 volt, ko da yake yawwa, yanzu wannan 3 volt ne, na manta, wannan kuma 12 ne, ba zai kunna ba. Sai mu ɗauko mai 12. Ga wajen plus, ka mayar da hankali, ga wajen minus. Dole ka mayar da hankali, plus da minus. Gashi ya kunna. In ka ga dama za ka sayi irin wannan guda biyu ko guda uku, ka nemi batiran kan ka san kan wannan za ka haɗa ko wajen karatu ko wani abu ka yi amfani, amma 12 volt. Gashi mun sa 3 volt, baya kunnawa. A taƙaice wannan su ne. Mita kuma muka ce yawa, mita na digital kowa ya gani, na analog in za ka yi amfani da abin da bai wuce 10 volt ba ko ƙasa da 10, sai ka aje shi a 10. In abin yana ƙasa da 50 volt wanda za ka auna, ka sa a 50. In abin ya wuce 50 amma bai kai 250 ba, sai ka kai 250. To duk abin da za mu auna na DC a nan baya wuce ba, yana 50, sai ka sa. In ka tashi karantawa kuma sai ka dubi ina ne layin da aka rubuta 0 zuwa 50. Za ku ga layi na nawa? Gashi nan wannan layin, za ku ga daga 0, 10, 20, 30, 40, 50. To kai ma wajen za ka karanta, shine analog. Dama akwai wuyan sha'ani, kai za ka karanta layin da za ka karanta. Yanzu ka sa akan 50, sai ka je ka karanta layin 50, sai ka ce gashi nan a layin 50 ya zama goma sha wajen bakwai ko goma sha wani abu, gashi na yadda ya nuna. To kai za ka duba ka karanta, saɓanin digital. Sai kuma me? Sai kuma AC, abin da za mu gwada guda ɗaya. Kafin nan muka ce akwai abin da ba mu yi magana ba. Duk wannan jiya mun riga mun yi, kawai ba a yi mana recording ba, shi yasa muke maimaita. Wannan duk abin da muka ce na AC ne, na DC ne, za ka mayar da hankali. Akwai abin da ake cewa polarity, kai da baki da ja, baki da ja, minus da plus. To amma za ku ga yanzu kamar wannan muka ce, ko da yake wannan yana da mai ja da baki kuma bai da kariya. In na ɗauki jan nan na sa a ja, na ɗauki baki na sa a baki, zai kunna, sai ya ban wuta in yi aiki. Gashi nan ya kunna wajen power, gashi nan wajen green ɗin nan, kore. Amma in na juya fa, ina juyawa zan ƙona. In ka yi haka ka sa a nan, yanzu ban sa ɗayan ba. In ka ɗauki a ja kai ka sa a nan, na ɗauki baki na sa a nan, nan da wasu second sai ka ga na ƙona wannan. Bai da kariya, bai da protector. Amma wannan fa yana da mai protector. Don haka ne ma aka yi duka ja, ba ruwanka, kowanne ka saka, kowanne ka saka zai yi, saboda yana da kariya. Kowanne ka saka abin caji ne. Kana so ka caja waya, wannan in ka sa waya ba zai yi ba, dan 12 ne, nan kuma 5 yake cirewa. Kowanne ka je ka juya zai yi, saboda me? Yana da kariya. Kun gani, kowanne ka sa baka tsoro. Don haka ma aka yi su duka ja. Muka ce in ka sayi irin wannan kayan wutan na DC, sai ka mayar da hankali, za su faɗa ma a jiki. Gashi a nan an ce short circuit and overload protection, short circuit and overload protection. Ma'ana in ka juya kan ko kuma kai biyun nan suka haɗu, duk ba ruwansa, ba zai lalace ba. Sannan kuma in ka zo ka ɗaura wani abu wanda yake jan amp da yawa ko volt da yawa, shi ma ba abin da zai masa, kawai sai dai ya kashe kansa, saboda akwai me? Akwai kariya. Abu na gaba da za mu gwada a gurguje shine menene AC da DC. Muka ce yanzu duk abin da muka gwada yanzu wanda kuka ga ya kunna, menene? DC. DC ba ruwansa, kawai da batir ake amfani. Duk inda ka ji DC, direct current, wutan batir. To yanzu muna buƙatan mu yi amfani da wannan gulob ɗin, shi kuma menene? AC ne, wutan NEPA yake buƙata. Ko kuma wannan shi ma AC ne, wutan NEPA yake buƙata. Yanzu da zan yi shekara 1000 kaga ina yi, sai ka ce to dama an ce in kai haka zai kunnu, ba zai yi ba. In ka yi shekara 1000 kana yi, ba zai kunnu ba. Saboda me?
Ba abin nan ba ne, AC ne. To ya za mu yi? Shine amfanin inverter. Ma'anan inverter shine mai juyawa, ya juya wutan batir ya mayar da shi wutan NEPA, ya juya wutan DC ya mayar da shi AC. To gashi nan mun kawo ga input ɗin, mun saka masa me? 12 volt DC, 12 volt DC, wutan batir. Muna kunna, gashi muka ce ya samu contact mai kyau, dan akwai tsatsa tsatsan nan ba zai maka abin da kake so mai kyau ba. In ka ga ya kunna jan wutan nan, to fa ba zai cire ma wutan ba, ba zai aiki ba, sai ka mayar da hankali ka tabbatar cewa ya kunna koren wuta ba ja ba. Ja akan ja, ja akan ja, ka tabbatar ya zauna. Baki akan baki. Har yanzu yana kunna mana. Ko matsalan batir, ko ba mamaki kayan bature a taken nan ma ko ya samu matsala. Yanzu za mu gwada wannan batir ɗin, shi ma 12 volt ne, duk da ƙarami ne, ba zai daɗe ba sosai, amma dai ya kunna, zai kunna mana. Ke kar ya kunce. Yanzu gashi nan batir ɗin nan ne wutansa ya yi ƙasa, saboda yawanci batiran ba ƙarfi. Yanzu gashi mun kunna, gashi nan inverter nan ya kunna da wannan batir ɗin, don me? 12 volt ne. To yanzu za mu kunna DC. Mun gwada a nan yaƙi, saboda me muka ce ba wannan AC ne, wutan NEPA yake buƙata. Yanzu wutan batir ba zai ba, wutan batir kuma ba na NEPA ba ne. To yanzu muna so mu kunna wannan, sai mu nemi inverter mu samu wutan NEPA. Yanzu gashi nan kuma wannan yana jan mutum, hatsari ne. Wutan da yake fita nan irin wutan da yake fita a jikin stabilizer ne. Yanzu za ku ga in ya kunna ja ɗin zai ɗauke, saboda batir ɗin ba ƙarfi. In dai jan nan ya kunna, ka tabbatar bai cire ma wuta ba. Duk yadda za ka yi ka tabbatar jan bai kunna ba. Yanzu gashi. To yanzu bari mu cire, za mu iya gwada wani bulb kuma. Gashi nan, wannan ƙasa da shi ne mai watt nawa muka ce? Watt 5 muka ce. In za ka cire kawai, in ka ɗan danna shi ka baya zai fita. In ka sa haka, in ka yi haka, ka je ka bata kuma. Yawwa, an bai zauna mai kyau ba, ka ɗan taɓa, gashi nan ya kawo. Ina muka ce dama zai taɓa nan da nan. In bai taɓa mai kyau ba, sai ka gyaggyara. In kai haka, in bai taɓa mai kyau ba, shine ake cewa contact. Contact ɗin in bai zauna mai kyau ba, zai ba. Sannan incandescent, amma shi wannan da wuya zai yi. Bari mu kawo 100 watt, saboda me? Yana da watt da yawa shi kadai 100 watt. Irin bulb ɗin da ko globe ɗin da, da wuya zai yi, saboda batir ɗin namu ba ƙarfi sosai. Amma dai za mu gwada ko zai kawo ya ɗauke ne. Kun ga ya kunna ja. In ya fara kunna, zai kunna ja a nan. In ya fara kunna, zai kunna ja a nan. Ya fara kunna saboda batir ɗin kaɗan ne. A taƙaice mun nuna muku AC da DC. Abu na ƙarshe, duk wannan abubuwan gashi mun riga mun yi. Abu na ƙarshe, Wannan muka ce yana da inda ake sa shi. Asalinsa dama ga wannan nasa a haɗe suke zuwa muka ce, saboda me? Shi ba ruwa ba, voltage nasa kaɗan ne, kawai kunna gulob ne. Yana zuwa ga panel nasa, za ku ga kan ma irin su ɗaya, ga gulob nasa da charge control nasa tare haka yake zuwa. Bayan jiya mun yi karatu kamar yadda na faɗa muku, na ce za ka ƙona abu da yamma kafin in zo in gwada in bar muku yau ku zo ku yi, ina gaggawa zan fita, na je na sa baki na aje akan ja, ja kuma akan baki, sai na kona wannan charge controller. Ina kuncewa ga abin da ya lalace. Yanzu za mu nuna, kafin nan za mu yi dai a aikace ku gani. Aje wannan shi kenan. Tun kafin mu zo electronic, abin da ya shafi gyara, za mu dan nuna ga charge controller. Jiya kowa ya kalle sa, amma da daddare ina gaggawa ko da yamma zan fita na je na sa. Muka ce za ka sa jan waya da bakin waya kar ya canzu. To jiya na haɗa wannan batir ɗin wanda in aka zo dare za ku yi amfani da shi, sai na manta na canza kan. Da asali cikin nan shine ja, wajen shine baki, sai na canza, ina gaggawa ina sawa sai ya ƙone. Da na buɗe me ya ƙone, akwai abin da ake ce masa capacitor. Ga ƙaramin sa nan, sunansa me? Capacitor. Capacitor. Bari mu cire babban sa kowa ya gani. A electronic za mu zo mu yi, gashi nan. Duk abin da ka ga a cikin kayan wuta ka kalli wannan, sunansa capacitor. Me ma'anan capacitor? Mai tara wuta, kamar batir yake, shi ma yana caji, zai riƙe wuta a jikinsa. To karaminsa ne ya ƙone, gashi nan wannan karaminsa. Duk inda ka ji kayan wuta ya yi wani kara, ya yi bindiga ko IC ko wannan, shi yake fashewa. Wannan yana da voltage mai yawa, kuma yana da abin da ake ma'aunin UF 470. Voltage ɗin da yake ɗauka voltage 100 shi kaɗai, 100 volt, UF kuma 470. To wannan wanda ya ƙone, voltage nasa 25 ne, UF ɗin kuma 100 ne. To ya ƙone. Yanzu muka ce za mu je, sai na je babban layi tukun zan siyo wannan zuwan canza. Mu kuma muna so mu yi me? Ba da irinsa, babu ƙarami a wajena sai babba. Mu kuma muna so mu yi training da wuri, sai na samo wani a cikin kayan wuta, gashi nan. Wannan shi kuma yana da voltage 25, amma UF nasa yana da yawa, ma'ana ya wuce 100, 200 da wani abu. Duk da haka za mu lallaba in yi amfani da shi kafin mu zo, in mun gama aikin sai mu yi wannan. Gashi nan za mu sa, ga inda ya ɓaci, ga kafansa da na cire wanda ya ƙone, ga wanda ya ƙone. Za ku ga wani abun nan ne a cikin irin abin da ake sa a saman ɗaki. Za mu sa shi ma menene, yana da baki da fari, yana da baki da ja. Gefen baki shine nan wajen, gefen baki. Yanzu sai in sa. Ya kamata ma a ce zan cire sannan in sa, amma in aka za a cire muna buƙatar me? Muna buƙatar solder iron. Solder iron, abin da ake abin nan walda abu da shi, solder iron babba. Kuma yanzu sai an sa wutan wannan. Ina da solder iron ƙarami wanda yake amfani nan da minti 1 za ka sa a jikin power bank ka yi amfani da shi. Ga power bank namu 5 volt, gashi na sa solder iron, gashi yanzu nan da minti 1, ba zai ma kai minti 1n ba, sai ya fara zafi. Sannan ga dalma. Me dalma? Ba irin dalma na buga tukunya ba, dalma wanda ake sa ake walda da shi. Yanzu za mu walda a take mu yi amfani da shi kafin mu je mu nemo capacitor irinsa mu saka. Ban kunna ba, in ka sa za ka kunna. Gashi na kunna, zan ƙara masa wuta saboda mu yi abin nan ɗin da wuri. Yanzu za mu walda, yana daga cikin electronic ko abin gyara, dole wataran za ka buƙaci irin wannan. Yanzu za mu walda wannan abin nan ɗin da ya lalace mu yi aiki da shi.
Za ku ga gashi ya fara narkar da dalman. Ya kamata sai mun cire kafan tsohon mu saka, amma yanzu muna gaggawa. Kawai za mu makala, mu ɗaura masa dalma a kai, mu zo mu yi amfani da shi. In lokacin da muka zo electronic, zan dawo da irin kayanmu da ya lallace, ko a makaranta ko a gida, za mu zo mu yi training a kansu. Yanzu da fari ya lalace, in muka sa baya yi, ya riga ya buga. Maimakon yanzu mu bar sa, za mu walda da gaggawa mu yi aiki da shi kafin nan da za mu zo lokacin electronic mu zo mu samu irinsa mu sa. Ko kuma bari ma mu yi wannan haska ta nan, za mu cire tsohon kafan, yana da kafa. Gashi mun cire kafa ɗaya. Gashi mun cire kafa biyu. Wannan ma za ku ga yana da kafa guda biyu, ɗaya negative, ɗaya positive. Da yake mun cire a cikin tsohon kaya, inda aka sa alama ko zane shine shi kuma bakinsa, a nan ma za a sa ma alama. Yanzu ga yadda nake haska, gashi na saka, amma bayan da yake a toshe ne, bari in na yi wannan zai shiga. Yanzu bari mu gwada, in dai ya kawo kawai, ba ma son ɓata lokaci. In dai ya fara aiki, daga baya muka ce za mu zo mu yi training a kansa. Yanzu ma sai mu mayar da hankali, gashi ta ciki an rubuta wajen batir. In ya kawo wuta to ya gyaru. Yawwa, gashi ya kawo mana koren wuta. Yanzu ka abin nan ya zauna. Gashi yanzu akwai wuta. Yanzu ya gyaru. Ga abin da dama ya ƙone. To yanzu za mu bari mun gama aikin wannan. Yanzu za mu haɗa mu gwada muku shi, sai a zo a sa a cikin gidansa. Kafin nan kuma, da yake yanzu ba mu gama sa shi ba, a tsaye yake, sai in ɗan kwantar da shi don ya samu zama mai kyau. Kowanne da gidansa. Sannan kuma dole kana buƙatan screwdriver. Yana da nut nut guda huɗu a ciki da kuma na waje, duk sai mu ɗaure.
Ba nan ka bari ba? A nan ya bari.
Duk lokacin da za ka kunce kayan wuta, ka tabbatar inda ka kunce abubuwan.